Akwai abin da ya kasance mai matuƙar muhimmanci ne, amma da yawa a yanzu a wannan zamani namu mutane sun ƙaurace masa. Sunna ce mai ƙarfi a cikin waɗannan kwanuka, amma da yawa daga cikin mutane sun ƙaurace, ba sa aikata shi. Shine yawan kabarbari, daga sauti da ambaton Ubangiji, takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, da makamantan irin waɗannan abubuwa. Wani ɗaya daga cikin sunna, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance a cikin waɗannan kwanuka manzon sallallahu yana yawan yin kabarbari, sahabbansa haka sun kasance suna yawan yi haka, kuma magabata na ƙwarai haka abin ya biyo gabaki ɗaya. Amma a yanzu kusan goman ƙarshe, goman farko na watan Zulhijja za su shigo su shuɗe, za ka ratsa unguwanni, za ka ratsa gidaje, za ka ratsa kasuwanni, za ka ratsa ofisoshi, zai wahala ka ga wanda yake iya tunatar da mutane waɗannan sunnoni na wannan sunna ta kabarbari. Kwanuka 10 su zo su shuɗe, in ba sallah ba, ba lalle ba ne baka ji ana kabarbari. Wani ɗaya daga cikin sunna masu ƙarfi wanda ya kamata a gidaje mu raya su, a ofisoshi mu raya su, a unguwanni mu raya su, a layuka mu raya su, a kasuwanni mu raya su, a gurin zaman makin mu raya su. Ya zama ana goma wannan kwanuka masu alfarma suna shigowa, dukkan ko ina ka ratsa mutum musulmi ya ji kawai kabarbari ne suke ta rukuki kawai suke tashi. Yana ɗaya daga cikin sunnonin da aka ƙaurace musu, wanda sunnoni ne masu matuƙar muhimmanci. Ya kasance cikin koyarwa ta magabata na ƙwarai yawan yin waɗannan abu. Allah maɗaukaki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Kuma mutane su ringa ambaton Ubangiji a cikin kwanuka waɗanda suka kasance sanannu. Ishara ce zuwa ga waɗannan kwanuka da muke cikin su, kwanuka masu alfarman nan, mu ya ringa yawan ambaton Ubangiji a cikin su. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki yake so, yake ƙauna. Kuma wannan kabarbarin kala biyu ne. Akwai kabarbari na farko da suka ce musu at-takbiratul mutlaq. At-takbiratul mutlaq, sakakkiyar kabbara da mutum zai, shine wanda ake fara yin tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar 13 ga wata, ranar da ake gama yin layya ta ka'ida. Domin layya ana yin ta ranar 10 ga wata, 11, 12 zuwa 13. To waɗannan yana da kyau ya kasance koyaushe ana yin su. Wannan ita ce sakakkiyar kabbara da ake yi a cikin irin waɗannan kwanuka. Ya kamata a makarantu, a kwalejoji, a jami'o'i, a ofis ofis, a ma'aikatu, a kasuwanni, a gidaje, a unguwanni, a masallatai, ya kasance ko ina kaga mutane ya kasance ana yin wannan kabarbari da makamantansu. Wani ya kasance cikin shiryarwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka gani suna bi cikin kasuwanni da gurare suna yawan yin kabbara, suna ɗaura, domin in mutane suka ji ana yin kabbara ana tuna musu ne, suna tunatar da mutane da wannan kabarbari da suke yi su ma. Wani ɗaya daga cikin shirya ta sahabbai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu matsa wurin yinsa. Sannan nau'i na kabbara na biyu shine a takbiratul muqayyada, kabbara da take takaitacciya, wanda su kuma su ne waɗanda ake yin su bayan kowace sallah, bayan kowace sallah, sallar subahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, bayan koyaushe za a yi su. Su kuma ana farawa ne idan alhaji ne kai, tun daga ranar alfijir ɗin ranar Arafa za ka fara yin su. Misali, tun daga alfijir na ranar Arafa alhaji zai fara yin su har sai lokacin da ya kasance har bayan kwana 3, ma'ana lokutan kwanukan sallah. Amma in mazaunin gida ne kai kuma, za ka fara su ne daga ranar yaushe? Za ka fara su ne daga azahar ta ranar Idi, ranar sallah kenan, ran 10 ga wata, ga wanda bai samu zuwa aikin hajji ba. To daga ranar nan, sallah azahar ta farko ta ranar Idi, daga lokacin da mutum zai fara wannan kabarbari har zuwa kwana 3 na sallah. To daga su ne mutum zai daina har zuwa ranar 13 ga watan Zulhijja. Su kaga waɗannan su ne. To dukkan su ya kamata ya kasance muna da rabo a cikin su. Waccan sakarkiyar kabarbari da za mu ringa yi tun daga ranar 1 ga wata har zuwa ranar 13 ga wata, abin yakan ƙara zama kuma sunna mai ƙarfi, akan ƙara jaddada shi ka yi shi. Shine kuma ga wanda ya kasance ma'ana a takbiratul mutlaq al muqayyada, ita ce wadda takaitacciyar kabarbari da za mu ringa yi, su ne wanda mutum zai ringa yi su bayan tun daga ranar sallah, ma'ana daga azahar ta bayan sallah ta ranar sallah kai, bayan sallah azahar har zuwa ranar 13 ga wata. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke wannan. Da haka kamar yadda muka faɗa, sunoni masu ƙarfin gaske da yara da maza da mata da Dukkan wannan ake tattare da su, 'yan aiki da duk a koya musu. Ya kasance kwanukan suna koyaushe ne, a cikin gida ne, ana zaune ne, ana yin aiki ne, ana tafiya ne, ana zaune ne, ana kishingiɗe, ya zama kai a ta wannan kabarbari da makamantansu. Sigar kabbara nan kuma shine a ringa yawan faɗa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ita ce sigar: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so a ringa yawan yi a cikin waɗannan, wanda kuma gaskiya bai kamata ba. Ya kamata mai koyi. Sai na Umar ya kasance yana bi cikin kwararo da saƙo da lungu na mutane, yana yawan yana ɗaga sautinsa ana jiyo shi, kuma wasu suna koyi da in suka ji su ma za su yi koyi da shi da makamantansu. Ita wannan kabbara tana ɗaya daga cikin abin da yake jawo Allah masa kiwo mutum bishara da aljanna. Hadisi ya inganta, ma ya faɗa duk lokacin da mai kabbara zai ɗaga sautin sai ya kabbara, masu da ke cewa sai ba zai gama yin wannan kabarbarin ba face an masa bushara. Aka tambaya da me za a masa bushara? Da aljanna. Ya ce na'am, ya ce eh. Ka duba gani irin alkhairin da mutum yake wannan ɗinsa. Matuƙar kana so a yi maka bushara tun a nan duniya, to ka yi ringa matsawa gurin yin wannan kabarbari a cikin waɗannan kwanuka. Alkhairi ne mai ɗimbin yawa da Allah masaki ya kusanto mana da shi a cikin waɗannan kwanuka. Matuƙar kana so ka samu yardar Ubangiji, ka samu hanyoyin da za ka samu gidan aljanna a cikin sauƙi ga wanda ya yaƙi zuciyarsa ya tsaya ya yi abin da ya dace, to fa ya sani cewar raya wannan suna ta kabarbari yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa mutum ya sami wannan garaɓasa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma fa ka sani cewar sai wanda Allah masaki ya datar da shi. Daga sai ka yaƙi zuciyarka, sai ka yi azama wurin tsayawa kai wannan. Da yawa za ka gani ba sa samun damar da suke iya amfana da irin waɗannan kwanuka. Da haka yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata yan uwa mu ba da hankali akan shi, mu mai da hankali yawan waɗannan kabarbari. Kuma maza da mata suna yi, ko da kuma mace tana hutun wata ne za ta iya yi, tunda ambaton Ubangiji ne a zuciyarta, za ta iya yi, za ta iya ɗaga sautinta ta yi. Musamman ma ana so a ɗaga sauti saboda yaranta su ji, ko da mace ce a gida da yaranta za su ji, in suka ji tana yi su ma za su koya su ci gaba da yi. Haka wannan ba sharaɗi ba ne bai kasance dole sai kina da tsarki, ko da ana hutun wata ne za a iya yi. Ki ɗaga sautin kiki, musamman mata sun raya wannan sunnar, na ɗaya daga cikin abin da idan suka raya shi 'ya'yansu haka za su taso su ma suna yi da makamantansu. So da tasirin uwa a irin waɗannan gurare na tarbiyya yana da tasiri sosai fiye da iyaye maza. So ita kullum cikin dabdala take da yaran nan, duk abin da suka ta aikata to su ma automatically ba sai ta ce musu su ba, za su je su aikata wannan abubuwa ne. Haka iyaye mata, kuna cikin kicin kina wanke-wanke, kina gyara shinkafa, kina gyara masara, kina gyara gero, kina kaɗa miya, kina yanka alayyahu, kina yanka albasa, kina menene sauransu, bakin ki kada ya bushe da ambaton Ubangiji, bakin ki kada ya bushe da kabarbari a wannan wata. Kana ofis ne, kana kasuwa ne, ka samu yar faraga tsakanin kafin kwastoma ya zo, wannan ya zo ya fita kafin wannan lokacin, kana jiran sallah ne a masallaci, kana jiran kaza ne, kada ya kasance bakin ka ya bushe a wannan. Tafiya kake a cikin mota, ya kasance ka wannan ɗinsa. Tafiya kake yi akan babur, ya zamo ka wannan ɗinsa. Tafiya kake a Daidaita Sahu, direban a Daidaita Sahu ne kai, direban taxi ne kai, direban hais ne, bus, tafiye tafiye kake tsakanin gari zuwa gari, wannan shirin da za a yi ka kasance bakin ka kada ya bushe akan wannan. Ka faɗe shi da ƙarfi ta yadda fasinjoji za su ji, su ma ka tunatar da su Allah, sai ka samu ladan su, kuma kai ka samu ladan nakan kai ma. Ya zama duk a yanayin da muke ciki ya zama wannan kabarbarin kada mu manta su, domin ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Idan ka yi su fa bushara za a yi maka duk iya inda sautin ka aka bi wannan ɗinka, to fa bushara za a ake maka da gidan aljanna. Babu wanda baya son aljanna ɗin nan. To ya kamata ga hanyoyi masu sauƙi da insha Allah ta'ala muka tsaya muka zage dantse, muka yaƙi zuciyarmu, muka yi abin da ya dace, to insha Allah ta'ala za ka same ta. Za ka wannan kabarbari tana da matuƙar muhimmanci, mu zage dantse gurin yin su, mu ringa nan daga su koyaushe, mu ringa yin su, domin wallahi alkhairi ne a cikin su dumu dumu.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.